Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Da zuciya kai ka je ka nemi mata kai aure, da ya fi maka ka zo kana taban matar aure.
To, duk dai ba wannan ba, yanzu gashi. Dan Allah ki amsa buƙatata don girman Allah.
Ok, to ba damuwa. Zan yi shawara.
Kamar zuwa yaushe?
Ha, zan da yi shawara mana, ba can ba ne ɗakin ka?
Nan ne ɗaki na, tafiya kaɗan zaki kishi.
To shikenan, ba damuwa, in na gama shawara zan zo in same ka a wurin.
To, shikenan.
Na gode.
To.
Ya kai haka?
Ban gane me nake yi ba, wanke wanke nake yi mana.
Wanke-wanke kuma?
Eh mana, ya aka yi?
Ina matar wannan ɗan shaye-shayen da na ce ta zo ta dinga yi miki wanke-wanke?
Ta zo ta dinga min wanke wanke?
Eh.
To ai ni kuma ban san da haka ba ai ko?
Ta sa ne neman mijinta, sanda na fita ɗin nan. Ta yi mun magana, na ce ta bada kuɗi, ta ce bata da kuɗi. Na ce to ta dinga yi miki wanke-wanke da shara da ɗan wankin kayan ki. Ta ce ta yadda. To kuma yanzu in dawo in isko ki kina wanke-wanke da kanki?
To ai baka faɗa mun ba, da ka sani kafin ka tafi da ka faɗa mun. To ni ban san kun yi haka ba.
A bare bare bare, ni na san abin da zan yi. Fito, haka muka yi da ke?
Lafiya?
Haka muka yi da ke?
To ai ban gane me kake nufi ba.
Ya za a yi in fita ina can ina miki wahalar neman mijinki in dawo in isko matata tana wanke-wanke? Haka muka yi da ke?
Ayya, kai haƙuri, wallahi ban san cewa ta fara wanke-wanken ba ne, da na zo na ansa.
Ya za a yi ki sani kina can kina bacin asara?
Kai haƙuri, yanzu zan ansa in.
Ina can ina wahala cikin gari wurin neman mijinki, kina nan kin bar maganan wata 6 muka yi da ke ko wata 9 ne ma, tun yau baki fara ba kin ban matata tana wani wanke-wanke.
A'a, ba fa wata 6 ba ne, wata 3 muka yi da shi. Don Allah ki taya ni bashi haƙuri, wallahi wata 3 ne.
In taya ki bashi haƙuri? Haƙurin me zan bashi? Ai in gaya miki dama ke baki ma san tsawon lokacin da na ina ta roƙon shi ya kawo mai aiki ba. To gashi ma Allah ya kawo ki, kin ga kawai sai ki fito ki ci gaba da ma.
Ok, ƙarya nake miki kenan.
An ma shekara 1 kuka yi da shi, ni me nawa? Ni kawai burina ki mu wanke wanke. Kuma Allah sa da kin iya wanke wanke.
Eh, na iya.
Ki mu wanke wanke na kan zo in ga miya miya a ciki. Kuma kar ki suɗe min kwano dan na san rabanki da nama tun kazan amarci.
To shikenan.
Kin iya wanki? Da Allah da guga gugan zaki mata shi yanda kayan zai fito da kyau, in ga in tayi wanka ta mun kyau, ba wai irin ya mutse ya mutsen ki ba.
Shikenan, na ji, zan wanke, ba damuwa.
To ki je ki fara yanzu. Daga yau wanke wanke da shara, ko ma mashin ɗina kika ga yayi datti, kawai ki kira ta ki ce ta wanke mun.
To shikenan.
Wannan ai renin hankali ne. A taimaka ma mutum bai san an taimaka mishi ba. Wata 7 za ta yi tana miki wanke wanke da shara.
Yawwa. Daman kin gama wanki shine baki zo kin gaya min ba.
Wallahi na gaji ne, shi yasa na je na ɗan kwanta.
To yanzu babu wani maganan kwanciya. Kin ga wajen yayi datti, gashi ki je ki share mana.
To shikenan. Tsaya. Daga ina kake?
Kamar ya?
Kamar yadda na tambaye ka cewa ne daga ina kake?
Eh? Daga waje mana.
Ka je ka kwana a waje tun jiya da ka fita har yanzu baka, sai yanzu ka shigo min gida, ina tambayan daga ina kake kana ce min daga waje kake?
A? Ashe ban kwana gida ba ko? Na manta ne ai.
Ina ka je ka kwana?
Eh? Na je neman sana'a ne.
Da ka je neman sana'a, me ka nemo ka sana'anto mana?
Sana?
Eh.
Zan fara sai da wiwi ne ai.
Wiwi?
Ya mana.
Na shiga uku, wayyo Allah na. Kai, banda shuwalin da kake sha yanzu ka fara neman wiwi, shi ma za ka rinka haɗa kana sha kenan?
A, ka, ki waɗa hankali, akwai kwalawa suna saurara bayan nan. Suna sintiri a
To ina ruwana da kwalawa? Ina abin da ya dame ni da su, shaye-shaye ya ƙaru, ana shan sholi wiwi, menene suna abin gamma? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba fa sha zan yi ba fa. Ina ɗan na sayarwa ne, mu ɗan samu abin sa a bakin salati. Na kawo miki irin su kazan nan da su ayaba. Su kajin
Da Allah dakata, ni za ka kama wani abun kaji?
Hawa da Allah.
Banda sholi yanzu kuma har wiwi za ka rinka siyarwa? Kai, kai.
Yanzu to, ɗan zuba min ɗumame mana.
Wanda ka kawo ka ajiye?
Wannan ni na san ma sadari duk sun kawo miki gulma
Kai, ni gaba ɗaya na gaji, yau gidanmu zan tafi. Wallahi yau sai na tafi gidanmu, ba zan iya ba.
Dan girman Muhammadu Rasulullahi. Baby. Awa, yayi sa ne kina burge ni. Wayo.
Yawwa. Baby, baby.
Har ka dawo kenan.
Wallahi, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Yanda aka saba ko?
Na gode sosai.
Ya miki daɗi?
Sosai.
Haba. To yayi. Wallahi ki ji daɗin ki, kin san ina ji da ke fa.
Ni ma haka ai.
Amma yanzu wata rana da zan dawo in kawo miki garin kwaki, ya kike ji?
To ai gwamma kan ma ka kawo da akan ka kawo min gari.
Eh to ni ba zai yiwu ni da gidana a ce kwanciya ma ba zan iya yi ba kan nama. Shikenan ke ba za ki iya ba sai da nama.
Kin ga haka ranan kika yi fa, kika hana ni kwanciya gidan nan sai na kawo miki tsire.
To bayan ka saba min da zuwa min da baƙin leda kuma ya za ka zo min gida ba leda?
To yanzu shikenan kawai ke kawai kullum ke baƙar leda, baƙar leda.
Eh mana, to ai na saba.
Eh to, ko da yake bakan leda, wata rana ma zan iya siyo gawayi in kawo miki. Ke gurin ki ba bakan leda bane?
Ba dai. Ka siyo min gawayi ai sai ka koma da shi.
Ni bari ma in ga yau kasuwan nan ma wai ta bada abin da ake so kuwa. Kina morewa fa, uwar gida. Ko da yake kin san ku ba a cika barin kuɗi gaban ku ba, yanzu zaki fara wani shige-shige, kina wani kawo min wani ƙorafi-ƙorafi. Ki more, ki more fa. Ni ina nan ina ta in ga kuɗin balance, gobe zan kai balance. Kin ga bai kamata a ce na yi latti ba. Kan mu koma irin rayuwar maƙwabtanmu.
Na ga yau kayi ciniki fa ba laifi.
A hakan? Ki ci gaba kawai, ki ci gaba da harakanki.
Ni fa dama fa ina so fa in maka magana.
To. Maganar me kuma? Ke da kin fara ganin kuɗi shikenan hankalinki ya tashi.
Magana anko mana.
Yanzu in fasa kai balance ɗin na mashin ɗin in biya miki anko?
Yanda ka ga daman yi. Amma ni magana anko kuma na birthday ne.
Shi birthday har da wani anko ake mishi?
Eh mana, birthday ƙawata wani ta mun babban ƙawa a biki na. Kuma dole in yi ba?
Yanzu ɗinkin sallah zan miki ko ɗinkin birthday zan miki, da wani zan je?
Duka zaka mun.
Ni shikenan rayuwata a wahala zan ƙare. Sa wani lokaci ma ka je ka auro mai kyau, wallahi matsala ne. Yanzu nawa ne kuɗin ankon?
3,000 ne. Kuma bayan shi akwai kuɗin ɗinki.
Eh? Shi ankon kuɗin shi daban, ɗinki kuɗin shi daban?
Ƙwarai.
To ba akwai matar Bala tana can 750 taka ɗinki ba?
750. To ni ɗinki na ya fi haka.
To buƙata ba dai a sa ranan ba kawai ɗinki.
A'a, ni ɗinki na ya fi haka.
Shi ya sa maka aure wallahi mace mai kyau wadda ta waye ma matsala ce wallahi. Zuwa yayin in koma ƙauyen mu ma in samu ba ƙauya wallahi in ƙara duk in huta da wannan ce.
Ita ma dai ai dole ta waye wata rana.
Eh, amma dai ba za ta min irin abubuwan da kike mun ba. Ba za ta mun haka ba. Ni yanzu kuɗin balance nake haɗawa, ba wani kuɗi da zan baki yanzu.
Ni ba dole fa sai ka bani fa kuɗin ankon nan ba. In ba ka ba za ku kwana cikin ɗakin nan ba.
Eh?
Eh, kuma ba zaman lafiya tsakanina da kai.
Ni da ɗaki na?
Eh ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ni Alhaji zan saba ma alƙawali in ban kwana gida ba yau ina zan kwana? Nawa ne ma kuɗin? Ni na kasa gane ma nawa ne. Wannan tashin hankali ya ina 4,100. Kutumisi. Kuɗin ma fa gaba ɗaya 4,100 ne.
Ni dai kawai ka cire min nawa a ciki.
To yanzu balance ɗina na gobe da zan kai ma Alhaji fa?
In kai aiki gobe sai ka kai mai.
Kuma yanzu gobe ki ce min wani nama, wani nama, menene menene. Ya auren mai kyau ma dai matsala ne ga shi. Ni yanzu ₦100 kawai ban ma san da wani kuɗi zan sha mai in fita aiki ba.
Saura kuɗin mashin.
Eh?
Ko da kafa zan je in siyo.
To yanzu ni ɗarin ma ba za ki bar ni da ita ba?
Dole ka bani, kuma kai ma ka san wannan kuɗin da ka bani kawai na kayan ne, baka bani na ɗinki ba.
Yanzu dai do a ba wannan magana, ga 50, bari ni in riƙe 50, haka Allah ya so.
To shikenan.
Amma dai ni wallahi ba ki mun adalci. Dan mashin ɗin da nake gungura yanzu in kika yi wasa aka zo aka karɓi mashin ɗin, gobe ni me zan kawo miki? Wallahi shine matsalan ma dai mutum ya zo ma dai ya kama auren mata guda biyu.
To ka kawo min nama baka kawo min maltina ba.
Ku biyo mu sati mai zuwa ranar Asabar don ganin ci gaban wannan shirin.
A kafta, to ai kenan.
Ina masu kallon shirye-shiryenmu na tashar Ɗan Sholi.
Bayan kun danna subscribe a YouTube channel na Ɗan Sholi, kun more nishaɗantuwa da bidiyoyin barkwancinmu.
Muna sanar da ku cewa
akwai ayyuka na musamman da muke yi.
Irin ɗaukan bidiyon biki,
naɗin sarauta, video coverage.
photo album,
Kai har waƙa fa muna yi a kamfanin Ɗan Sholi.
A ko'ina kake a cikin faɗin duniya za ka iya tuntuɓar mu ta wannan email address:
jumultimedia@gmail.com, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namban:
09077791996.
Bayan wannan kuma idan kuna da wani shagali na musamman,
za ku iya gayyatar jaruman kamfanin Ɗan Sholi
domin su nishaɗantar da ku.
Sai mun ji daga gare ku.
A kafta!
To ai kenan.